Karamakallahu, tambaya ta uku game da Fulanin daji ne. Ko abin da kuke so a yi masu shine a yi masa irin abin da aka yi ma 'yan Niger Delta, har aka wayi gari gwargwadon hali sun samu zaman lafiya. Kuma waɗanda aka yi ma abin nan, wanda a da suna irin ta'addanci makamancin wannan, wasunsu sun zama injiniyoyi, wasu sun zama medical doctors, sun sami ilimi. Irin haka kuke so a yi ma Fulanin daji. Amma yanzu abin da yake faruwa, za a je a yi sulhu ne, kuma in an taru aka yi sulhun, sai kuma su tafi da bindigoginsu a hannu, a hannunsu, bindigogin na hannunsu. Har ma ka ji inda aka yi sulhun da su aka ce ba ana fatan tunda an yi sulhu ba za ka ji wani hari ba, amma kuma a nan ɗin sai ka ji gashi ana ba da report cewa an samu hari a wajen bayan sulhu. To akaramakallahu, ba kwa ganin wannan zai sa su mutane sai su fahimci cewa dama irin sulhun da kuke cewa a yi kenan? Saboda haka kuna goyon bayan 'yan ta'adda ne, tunda ba a yi irin wancan irin na Niger Delta ba, irin wannan aka yi. Mutane za su fassara da cewa dama irin shi kuke so, to ya za a yi sulhu irin wannan a samu mafita da shi? To ban san me za ku gaya wa mutane game da wannan ba, akaramakallahu.
To, in baka samu ruwa kai alwala ba, in ka samu ƙasa sai ka yi mai, sai ka yi taimama shi. Duk da aibin wannan sulhun, duk da aibin shi, ya fi rashin yi. Domin in ka ce kada a yi shi ma, to me za a yi? A ci gaba da me? Kisa. Duk da karya wanda suke yi da duk abin da suke yi, ya fi ɗan sauƙi a kan ƙin yi, a kan bashi. Amma ni abin da nake tun farko, akwai ɗan uwana, wana ne, mahaifin mu ɗaya da shi, ya je gona nan hanya Abuja suka kama shi. Muka yi magana da police commissioner lokacin, sai ce wallahi al'amarin inda aka ce a kai kuɗi daban, wurin da kuma mutumin yake daban, wayo gare su. In an ce a bi lokacin da za a kai kamar fansa don a kama su, to in wani abu aka samu tangarɗa za su iya kashe wanda abin da kawai za a yi, ku je ku biya musu buƙatar su, suke muku dan uwanku. Kana ji shugaban 'yan sandan nan ya yi laifi? Eh? Iyakan abin da zai iya yi kenan. Yana so ya ce maka ni ba zan iya ba, zan iya taimakon ka ba. Domin ko mun je mu bi mu kama su, za su kashe muku dan uwa. To har gara a yi hasarar dukiya da a yi hasarar me?
Rai.
A yi hasarar rai. Wannan 2014 aka biya, aka je aka fanso shi. To da ya fito, abu biyu ya gaya muna. Na ɗaya, kwamandansu ɗan ƙabilan Ibo ne. Domin kuɗin shi aka dankawa, shi biyan su yake yi. Farko-farkon tsananin kidnap koya suka yi. Kuma da suka rako shi bakin titi da zai zo ya hau mota ya tafi, sai kuma suna roƙon shi, don Allah ka yafe muna, don Allah ka roƙi Allah ya samu bar wannan aiki. Haka wani professor na ABU, wani ko Dr. Ali ne, shi ma ya zo mu gida ya ce shi ma da suka sake suna cewa don Allah ka roƙi Allah mu bar wani iri.
Kafin sharri ya shiga, akwai abin da muka yi? Kana zaune da mutum shekara da shekaru, ɗaruruwan shekaru, baka kai mai alheri ba, sai kana tsammani shi kuma sharri ba zai kai mai shi ba. Kana zaune da ɗanka, ka sa wayansu makaranta, wani kuma ka bar shi ya shiga tasha. Can sai kai mamaki ɗan nan ya haro maka da shi da 'yan iska, ko sai kai mamaki. Wato abin da yake son ce, al'umma ce ta yi sakaci, shine Allah ke azabta ta da sakacinta. Shugaba ɗaya ne ya ɗan yunƙuri da shi da Professor Usman Jibrin, Professor Aminu Jibrin, mutumin Adamawa, likita ne, yana minista, ya iya sa Janar Babangida cewa kun ga wayannan nomadics, wayannan mutanen makiyayan nan, a bi faɗin Najeriya gina musu makarantu, ana koya musu addini, ana koya musu, ana musu makaranta su yi karatu. Aka bi aka giggina. Saboda haka kafin fara shiga daji, sai da na je headquarters su tana nan hanyar Rigasa, Rigacikun. Sai na je na samu da ES. ES baya nan, amma secretary shi na, amma mun yi waya waya. Na ce na zo in ji nomadic commission na abun nan, me ne matsalar ku, me yasa mutanen nan ba ilimi? Sai ya ce matsalar shi ne ga su suna da curriculum amma babu kuɗin teachers. An gina makaranta tunda makaranta ta lalace, to ko ba da aka gina babu teacher. Kai yau in ka ji airport ga jirgin sama ba pilot, akwai amfani? Asibiti ba likita, akwai amfani? Makaranta ba malamai. Saboda haka dai mun ba su jahilai. Da muka ba su jahilai, sai wa'yansu da ke son su suka ja su zuwa sharri. Ni kuma na ce a'a, ba za mu ce mu yi ta yaƙin su ba ne, mu je mu ja su zuwa alheri. Abinda ba yi ba a yi. Shi yasa muka shiga, ba wai mun shiga kawai ai sulhu kaɗai ba ne, har da Akhdari muka shiga. Awwal ma yajibu ala al-mukallaf, har da shi muka je, da kuma lambobin da za su buga in suna da wani magana na malamai, ga sunan masu jin Fulatanci su yi musu Fulatanci. Kuma suka karɓa haka hannu biyu. Kuma wani da muka je, tun kafin mu fita ma muna hanya fita, aka ce ya yi sanarwa cewa duk wanda ya sake shan ƙwaya ko ya sayar da wiwi zai magane shi. Kiɗa ne kawai mai sauƙi. Muka aika musu malamai tafsiri da Ramadan ya zo. Akwai wani babban ya kama ma ɗalibai da aka je tafsirin can can haka, sai ka gan shi ya zo da mutum wajen 30 kan mashin, ya tsaya can gefe yana sauraron tafsiri. Mun fara shigar da malamai suna musu wa'azi, muna cikin yin haka sai kenan kawai sai muka ji gwamnati ta ce ta kai ƙuduri wayannan mutane a ce terrorist ne. A lokacin na fito na ce kakku ce terrorist ne, ba wai don ba terrorism suke yi ba, na san komai suke yi, amma ga dalili, ni likita ne, kullum likita in ka zo mai shi kawai abin da yake ƙoƙarin yi, baka je na cewa a ɗibi jininka, baka je na cewa a je a ɗauki hoto, baka je yana ƙwanƙwasa ka. Kun san me yake yi? Yana neman sababi, yana neman ciwon. Saboda haka matsalan ta'addanci a ƙasar nan sai ka samu ilimin me yasa, me ya jawo shi, to ta nan ne za ka magani shi. To me ya jawo shi? Mun bar su jahilai. Na biyu, Ba mun ba su jahilai kaɗai ba, duk wani wanda ka sani mai authority, in wata matsala ta haɗa shi da makiyayi, wallahi sai ya zalunce shi da shanun shi. Shekaran jiya da muna dawowa hanya Abuja nan, sai ga motan soja irin mounted ɗin nan da kai ne ko me muka gani a cikinta? Me ya kai motar soja da saniya ciki? Dan maraki. Saboda haka in ka koma duniyarsu, ga jahilci, na biyu ga kuma dukkan mu azzalimai suke ganin mu. Daga jami'an namu azzalimai, alƙalan namu azzalimai, mutanen gari azzalimai, haka suke ganin mu azzalimai. Maganin shine mu ilmantar da su, na biyun kuma mu cire zaluncin da muke musu, mu nuna musu ku ƴan uwanmu ne, kan mu nuna musu ku maƙiyanmu ne, ku ƴan uwanmu ne, ku zo mu zauna, ga hanyar da za a karɓar maka haƙƙinka. Shi na yi ƙoƙarin yi, kuma nuna ma gwamnati hanyar ne maganin ta'addancin nan. A'a, lokacin Buhari ne, gara magana lokacin shi ne ya ce a terrorist, a yi maganar terrorist. To shi terrorist mun ɗauko hanya fa sosai na gyaran su, amma an ka ce yau terrorist ne, mutanen da za su shiga su yi mu'amala da su duk sun zama terrorist. Kaga maimakon ƙofar alheri da aka buɗe na shiga a musu wa'azi, a yi musu kaza, gwamnati ta zo ta me ta kulle shi, kuma ita ba yi za ta yi ba. Janjala gashi nan mun gina makaranta, da muka gina makarantar tun da suka ji, tun da na je na saka harsashin abin nan foundation, a suka samu ta bishiya suka fara karatu. Yanzu muna sa rufin kwano suka shige makarantar. Yanzu ba plaster ba lantarki, ba plaster ba lantarki, domin abin ya zo daidai gwamnati ta ce terrorist. Mun yi mun yi su gane. To amma wannan gwamnatin gaskiya ta fahimta, amma kuma tana tsoron bakin mutane. Tana tsoro a yi sulhu irin na Niger Delta. Ai Niger Delta, Yar'Adua ne fito ya ce ku zo ku aje makamanku, duk an yafe muku ba, antum tulaqa ko? Gwamnati na tsoron haka don za a ci gashi tana taimakawa 'yan ta'adda, sai da an sha ɓoye. To shi kuma wannan sulhun sai an yi irin na 'yan ta'addan, domin mutum ne da bindiga da kuma shaye-shaye da abubuwa, yana buƙatar lokaci mai tsawo ana rehabilitating ɗin shi, ana kashe kuɗi, ana aika malamai, ana aika jami'an abin nan, ana aika likitoci masu duba lafiyarsu da dabbobi. Ana buƙatar kuɗi, ana buƙatar kuɗi. To ita kuma gwamnati in ba ta fito ta ce eh, a yi sulhu da su, kuma gashi kuɗi a ware don inganta rayuwarsu ba, in ba ta yi haka ba, to ba zai ci nasara ba. Mutanen gari sun gaji, sai su zo same su su ce a zo kuma sulhun nan. A nan ɗin nan da kuke zaune nan ɗin nan, akwai makiyaya da manoma 'yan garin Giwa. Tun lokacin yayi wani ƙauye nan suka yi sulhu, muka zo nan kowa aka samo loan aka ba su kowa 35-35 lokacin mai kuɗi ne, gashi ku je ku yi noma ku zauna lafiya. Ta gwamnati ke haka tuntuni da wannan matsala ta yi. To a yanzu dai in baka riƙe ɗanka ba, wallahi shaiɗan zai riƙe maka. Yanzu an ce a yaƙe su, su kashe mu, mu kashe su. Waye ci nasara? Arna.
Ita kuma Amerika tana so ta ƙwace ƙasar Najeriya ne